Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Ina nan a wannan kwana, na kasa na tsare duk wanda ya zo hina jiya aka yi ka faɗi, ya aka yi ka kada. Kuma Dogon Shegiyar Mota shine yanzu a hannun hagu mai kallo. Abubakar Adam Funtuwa kuke gani kuma a hannun dama ni a dama nake. Dan nan mana hagu, dan hagu, ɗan hagu sun fiya wai tsaba hagu, kai ma hagu ne?
Ni dama ne kai.
Ko saka hagu? A ko
Kai ne a dama ai.
Dogon Shegiyar Mota daga ɓangaren Jamus, kuma ɗan dambe ne wanda yake ya taso da zafi, shi ma wani al'amari ya ƙara sawa da a kudu yake. Ba fa ina nufin kudancin nan ba, a'a, can kudancin ƙasa, haka ne?
Yawwa.
Sai Eh?
Arewa nake. Arewa nake.
Eh.
Arewacin ƙasa.
A yanzu a kudancin ƙasa kake buga dambe.
Eh to.
Sai ka dawo arewacin Najeriya yanzu, ba wai ina nufin arewa ɓangaren da Yau ba tunda mutumin da ke wajen su Ibadan, Lagos.
Garanti haka ne. Lagos.
Yau wato kaga ya dawo Kano, ya dawo Abuja, kaga.
Ya dawo arewa.
A gidan yan kallo.
Salamu alaikum, ina ma 'yan kallo fatan alkhairi, iyayen gidanmu, yara da manya, maza da mata, ina ma kowa fatan alkhairi. Fatan an waye gari lafiya kuma da fatan an wani lafiya.
Mai magana?
Daga ni naku Dogon Bahagon Audu Argungu, wanda aka fi sani da Dogon Shegen Mota.
To, ga ka a fagen yaƙi, kuma bari in fara da abin da gani jiya. Me yasa kake tsoron hannun a wato shagon mata jamba ne ko?
Shaƙe mata.
Shaƙe na bata jamba.
Eh.
Me yasa kake tsoron hannun shi haka har ya zama yayi ƙasa kai ƙasa? Me yasa baka bari shi kaɗai tafi ba?
Ba tsoro ba ne.
Me ya faru?
Ka san yaƙi ɗan zamba ne. Wuya ba daɗi. Aka ce ko da magani ko Kaga abin da ya faru ai jiya a gaban idon ka kuma kai.
Ba daɗi yawa.
Tare mu kai. To ya taɓa ni, na taɓa shi, sai dai damuwan nashi ne ya ɗan fi wais. Saboda ka gani Allah ya taimaka ni ne na tashi da kaina. Shi kuma da ya tashi ma tambaya yake, shin ragas akai ko me ke faruwa? Shi bai san me ke faruwa ba. To ashe ka gani nawa da sauƙi kuma ba tsoron hannu ba ne, ka san ja da baya garago.
An ce ba.
Ku Hausa kuka ce ba tsoro ba ko?
Eh, shirin yaƙi ne.
Yawwa, to ka gani shine cikin shirin yaƙi ne sai yaƙin ya zo da haka.
Wani ka fito daga jihar Nasarawa ne?
Ni ba daga Nasarawa nake ba, daga Zamfara nake, Zamfara State, Gusau.
Yau wato in na san da maganar arewata ne wannan, ba za a san ɗaya biyu ba.
Ba mu da mis ai.
Yawa, ina batun yaƙoƙin da suka fi zafi, inda kowa yana ganin cewa akwai inda gaba shi tafi zafi. Da Gurmaɗa da Kudu, ina ka ɗaukar yaƙin ka da ina fi tsananta?
Gaskiya Gurmaɗa.
Me yasa Gurmaɗa?
Saboda gaskiya ko da na fara dambe a Abuja, na fara dambe diye gidan Ali Zuma. To kuma mafi yawanci ko da na fara dambe na ɗan fi dambe da Gurmaɗa, kuma sai yanzu kai tsaye farkon yawo na inda aka fara neman birnin Kebbi muka je. Daga birnin Kebbi kuma kaga inda ka je gurin birnin Kebbi kuma maganan Gurmaɗa ai kaga ba maganan kai dambe da Kudu. Daga can kuma sai muka taso muka dawo Makera. Kaga kuma nan ma ɗin dai duk jama muna haɗe da Kudawa ne. Kaga ba maganan wani yawan dambe da Kudawa kenan. Ni kuma mafi yawancin dambe na, kamar yadda ka faɗa, na fi dambe kudu, tunda na ɗan je can sai na koma Ibadan, Lagos, Ogun, Osun, duk can nake yawan dambe na.
In aka ji an ce wani ya fi tsananta yaƙi, da yiwuwa a ce sun fi mai ɓanna ne, da haka ya ɗauki ba daɗi ya ɗabar ɗaniyan ko shi ko su. Kai naka ɓangaren arewa ta sun wato jama'a sun fi buge ka ne, ko kuma a wata ce kai Kudawa sun fi buge ka, ko kuma su ɗin suka fi buge ka a Kudawa?
A'a, ani ina dambe da Kudawa, ba wai ba na yi ba, ka gane. Amma kafin ka ga abokin dambe na cikin Kudawa, ka ga su cikin Gurmaɗa. Saboda me? Saboda Gurmaɗa ko da na tashi da su nake yawan dambe, kuma yankin su nake shiga. In ba kayo irin nan wajajen ba, kaga ba ka ganin Kudawa haka nan balle ka ce kai dambe da su. Irin can inda nake dambe Gurmaɗa sun fi yawa. Sannan kuma da na tashi mai gidana mafi yawanci ya fi dambe da Gurmaɗa. Ka gane? Saboda yawan damben da yake da Gurmaɗa yasa ni ma nake dambe da Gurmaɗa. Ina so
Wato akwai basu suka akan ya tafi ya bashi ko kuma ya ɗora bashi ne da kake so da ya kai su?
Ai ni bana tunanin akwai bashin da ake bi mai gidana, sai dai wanda shi yake bi ba a biya mai ba. Amma bana tunanin a ce an bar bashi akan shi, saboda ni mai gidan nawa zaki ne. Shege mota fa kaji an ce ga gudu ga shan mai ga watsi da fasinja. Ana zaton ba ki kai Makera sai aga kin wuce Kano.
Wani kisa ne aka taɓa dogon shege mota, tunda ka ɗauko kan shi, in ji cewa wanda bai ma daɗi ba, kisan ka cewa ka ji cewa ƙila ƙarfin ka bai kawo ba, ko kuma ba za ka iya damban ba dai, amma kaga cewa damban ba haka so mai ba, kisan da wani?
Gaskiya akwai kisan.
Wani?
Wanda Ebola ya mai Amina, mun je damben ƙasa da ƙasa. A lokacin har ga Allah ƙarfi na bai kawo ba, bana iya dambe da Ebola. A lokacin dokin dokin ne, bana iya dambe da shi. Saboda gaskiya ya buge mai gidana a gun ban ji daɗi ba. Abun ya mun ciwo kuma bana iya kama shi. Na ban mu Allah.
Kuma kaga yanzu Allah ya sa kuma ya bar dambe. In ga yanzu ne ko buge ni zai yi, sai na dambe da shi saboda in yi sunan cewa na yi dambe da wanda ya buge mai gidana da ni in ɗauko mai fansa.
Wajen neman fansa na.
Sai dai ko bata samu ba, balle ma bana tunanin take samuwa gaskiya, sai dai abin da Allah ya shine.
Sai kuma naka kai kanka kisan ka. Waye wanda za a ce dogon kai a wato shagon shegen mota, ka san cewa akwai babbata tsakaninka da shi saboda irin kisan da ya maka, ko kuma bashin da kake bi, ko bai ba da kisan ya ƙi yadda ya ba da fansan, ko kuma an buga an buga bata samu ba, wani ne?
Gaskiya akwai shi mutum ɗaya.
Why?
Bahagon Alkamsila babba. Gaskiya saboda shi tunda muka fara haɗuwa da shi muke dambe da shi, muna dambe da shi sosai. Inda ma abun ke ɗan ɓata mu rai, sai na gama kwatso shi, wani zubi na yi kaman zan buge shi. Ka san dambe kuma aka ce akuya ce, sai ta juya mun, sai ya buge ni. Mafi ya mun kisa uku, mafi yawanci ni ke buge kaina, amma kisan da ya mun wanda na san ya buge ni da hannu ya wuri. Nan ne na san eh garanti wannan zafin bugun shi ne ya buge ni a cikin Yawuri. Wannan garanti zafin dukan shi ne ya buge ni.
Wannan na haka har ka neman shi.
Kisa uku ya mun.
Ka nemi fansa ba bai ba da ba, ko kuma bata zo ba ne ba?
A muna dambe da shi, muna dambe da shi sosai, kawai dai zuwa ne bata yi ba. In muka haɗu nan nemi dambe da shi yana bani dambe, amma kisan ne bata zo ba. Ka san abun zuwa yake. To Allah ne bai kawo min rama ba.
Waye kai kuma ka san cewa ko ji kai an ce ana neman ka, san cewa wannan ne saboda kai ma ya zama maka wata hanya, ka buge ka buge, kila ma ka ji ma kila ka so ya kamata ya haƙura, ya kamata inda ana haƙura, waye ne?
Gaskiya kaga a cikin kudu akwai Dogo Baran Dage. Akwai Dogon Minista, ko da ke ba a ɗanye da masu jiki a jini, ko ba haka ba?
Yau matasa.
Yauwa, akwai Dogo Baran Dage, akwai wannan wa yake Sarari, shagon Autan Faya. Akwai shi shi ma a ciki. Akwai wani ana ce mai Bahagon Mahautan Zuba, shi ma Bahagon Autan Faya yake, amma sai aka bai da shi Bahagon Mahautan Zuba.
Na gane shi na a daidai.
To annan gaskiya duka ko a bacci na tashi sai dai abin da hali yayi.
Wannan fa na iya cewa kamar yaƙin ka ya fi tsananta da kudu, saman kamar su ne kafin tarawa aiki.
Ba haka ba ne, ai kace in fara baka a kudu ko?
Mu je gurin waɗa.
A gurin maɗan ma akwai basussuka.
Mu je, yawa.
Kaga idan aka zo gurin maɗa kamar aljanin kyallu, shi wannan ko da yaya na tashi zan iya bi da shi. Kaga irin Dogon Magaji, duk da dai shi ɗaya da ɗaya muke, amma ba na jin wannan. Ka gane, akwai irin su Dogon a gantsaren nan, su Bahagon Ɗan Sarki, amma ko da kai ka ce baka shiga can ko yankin su, to bai zama dole wani ka san su ba. Kaga akwai irin su wannan Manun Mai Takwasara, Manuna na Mai Takwasara, su wa'annan duk bana ganin su, su Jahurin Shaf Shaf, su waye da sauransu, su Tunde Tunde a wutan Shamsu. Akwai su da dama wanda idan zan ce zan baka sunan su yanzu sosai, gaskiya lokaci zai dan ja muna.
Waye baka so ga an buge a dambe ko ba ɓangaren kai ke ba?
Gaskiya wanda bana so na ga an buge a dambe, ko ba ɓangare na yake ba, wanda dai ba a ɓangare na ba, mutum ɗaya ne.
Waye?
Bahagon Zayyanu.
Me yasa Bahagon Zayyanu?
Dan halak ne. Har ga Allah, Bahagon Zayyanu na fi son ko da ɗan uwana Jamus zai dambe.
Aidro.
A yi damben duro gayya buge ga a buge shi. Saboda ka san duk yadda naka yake naka ne, in ji Hausa. Amma har ga Allah bana so in ga buge Bahagon Zayyanu saboda dan halak ne.
Na'am.
Bahagon Zayyanu dan amana ne.
Dan haka baka so a taɓa shi.
Gaskiya kuma ga ƙoƙarin ibada a gare shi. Abinda Allah ya haɗa jinin mu da shi kenan. Bahagon Zayyanu yana da ibada. Kuma ina jin daɗin hakan saboda yana da ibada ga amana a gare shi.
Baka so kun taɓa dambe da shi?
Gaskiya ba ma dambe da shi.
Baka bai taɓa baka ba ne ba?
Ba bai taɓa bani dambe ba. Ban ma dai taɓa, an sha haɗa mu dambe da shi, amma ba ma dambe, ba mai kama wani ne shi. Kuma sanadiyya rashin damben mu da shi a Ibadan, an ɗauko mu ana so a yi dambe da shi, sai muka zo. Safiya ta waye muna so a je a yi dambe, sai da asuba muka je masallaci, zan yi sallar asuba, shi ma ya je, sai muka haɗu da shi wajen jam'i.
Sai ga cewa wannan
Sai na ji Allah ya sa mun son shi, shi ma kawai muna
Bai yi zaton zai yanka a masallaci ba, ka baka zata kai shi a masallaci a wannan lokaci.
Bai ba wanda zai ce wani zai ga wani a masallaci, tun ma muna Iroko Ibadan.
To ko kila ya gaya wa Allah ne, ka gaya wa Allah, kana ganin cewa to wannan tunda da abu ɗaya muke kawai garin haƙura.
To kaga dai dalili, muna fitowa masallaci sai muka gaisa da shi. Da muka gaisa da shi muna dan tafiya kafin mu je wurin baccin mu, muna dan dai hira haka. Aka taso da safe har kuɗi aka sa mana da Bahagon Zayyanu.
A nan Iroko. Amma saboda gaskiya muna ganin mutuncin juna, sai ba mu kalli wa'annan kuɗin ba. Ka san mutunci ya fi kuɗi.
Gaskiya ne.
Ni kuma ba komai ya hana da dambe da shi ba, har ga Allah, saboda ibadan da na ga yana yi. Kuma azahar ta yi, madadin a ce in ga can yana wani irin yana kala'in nan, ka gane, ya wata ya ba wata. Kuma sai na ga a mun ƙara haɗuwa a masallaci da shi, sai na ga wannan mai yi ne.
Gaskiya ne. To, wani kira zaka yi ga masoyanka, kuma wani buri kake da shi a ƙasar minti 1?
To, masoyana, ina kira gare ku a mana fatan alkhairi. Kuma mu wannan sana'a da muke yi sana'a ce a gare mu, ba gaba ba. Idan yanzu da a ce zan ga abokin dambe na samu matsala, ba zan yi farin ciki ba, zan yi baƙin ciki. Dalili kawai, idan wannan ya samu matsala, gobe da wa zan yi? In ya kasance shi ɗaya nake dambe da shi, to idan ya samu matsala ko na mai sanadiyan samun matsala, da wa zan yi dambe gobe? To, masoyanmu da iyayen gidanmu daga Guruma da Kudu, Jamus, muna fatan a mana addu'a, fatan alkhairi. Mene ya taimaka mana, ya taimaka mana. Amma dan Allah gara ɗauki wannan a matsayin gaba. Mu ba gaba bace a gare mu, muna sada zumunci ne da kuma faranta muku ra'ayinku. Idan ba ku ba mu.
Masu kallo, muna godiya. Dogon Shegiya, wato Shagon Shegen Mota kenan daga ɓangaren arewa. A madadin shi, suna Abubakar Adam Funtuwa. A cigaba da bibiyar tashar AA Funtuwa TV da Dambe Arena a Facebook, a following Dambe Arena a Facebook. Na baku lafiya, bisalam.